Zuciya duk a zance na godiya za na miƙa wa Rabbani Malikal mulki Allahu gabani tun da
Teacher, teacher, teacher. Excuse sir. Excuse sir.
Allah ya fi tare da
Kan Allah ya fi tare da Teacher. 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 Godiya muke, teacher. Godiya muke, teacher.
Press, zo mana gida gida. Motsa gida gida. Ciyaman, ciyaman, baran kunna. Na bodo ina wannan abun magana.
Na abin nan.
Baran baka. Na tsaya na bodo. Ina abun magana. Na Kaduna.
Ina wannan Kaduna.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Honorable Commissioners and members of the Executive Council who are here with us, other senior government officials, gentlemen of the media, good afternoon and well, good evening. Your Excellency, we are very much happy to be in this place. We witnessed the flag off that was done in the other side 2 months back. Now we witness the starting of the work. At this moment, we are very, very joyous. And we hope this work is going to ease traffic congestion in this place and will ease vehicular movement in Kano State. With this, I will call on the State Commissioner of Works to welcome everybody in this place.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, and their entourage, we are welcoming you to the site of Tal'udu flyover and underpass. Sir, we are very happy to inform you today that we are going to commence the Piling works under this project. And we are happy that you are witnessing the first piling works that is taking place in this place. Sir, we are welcoming you to this place, and we hope you will go back to your house safe. Thank you very much, sir.
Thank you, the Honorable Commissioner. We welcome the SSG to this place, Dr. Baffa Abdullahi Bichi. Allah ya ƙara lafiya. I will call on the representative of the company handling the project to make more elucidation on the work before His Excellency speech.
Thanks to the government, thanks to Mr. Governor and to the site to launching the project. Thanks.
Thank you very much. On this note, I will humbly and most respectfully invite His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, for his own response.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. The Secretary to the Kano State Government, Dr. Baffa Abdullahi Bichi, Honorable Commissioners here present, especially Commissioner Works, Housing and Transport, Engineer Marwan Ahmed, and Commissioner of Youth and Sports, Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso, special advisors here present, especially Special Advisor on Youth and Sports, Yusuf Ogamboyu, other advisors, Directors General, MDs, management, and staff of Tech Engineering Limited, under the leadership of the Acting Deputy Managing Director, other members of staff of the Ministry of Works, ladies and gentlemen, a very good afternoon. Let me seize this opportunity to thank Allah subhanahu wa ta'ala for affording us the opportunity once more to be here today to flag off the formal construction of this historical flyover and underpass within the Tal'udu area. Let me say that just few months ago, specifically in January, we all converged here to formally present the project to the good people of the state. We flagged it off, and at the same time we went to Kofar Ɗan Agundi to flag off.
Today, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, I have just launched the commencement of the construction of this gigantic project, the flyover and the underpass. This project is of immense benefit to the good people of the state, especially considering the high volume of traffic within this road, as well as the Aminu Kano Road. By the commencement of this project, inshallah, one can anticipate that it will be completed in time. The construction company that won this contract has been a reputable company.
They did a lot of projects for the Kano State government. Therefore, we have every confidence that the company will do what is right, quality-wise, and within the time frame agreed between the government and the people. So once more, let me thank the good people of the state for their understanding. Let me also urge the people to exercise patience. Construction of this magnitude entails a lot of patience from the people. Already we provided diversion roads, so we don't envisage any problem as far as the traffic is concerned. We want the good people to understand the people of Ghana and give maximum cooperation to this company as well as all the security agencies involved, so that collectively we can do what is right to ensure that the project is completed on time and is open to the good people of the state. Once more, thank you very much and you are all welcome. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waya shi ma kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Adam.
وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, assalamu alaikum. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri wanda yake wannan mun taru a wannan guri ne a wannan unguwa ta Tal'udu domin mu ƙaddamar da fara aiki na waɗannan gadaje guda biyu, gadar sama da kuma gadar ƙasa, wacce cikin ikon Allah muka al'ummar jihar Kano za mu yi sun Allah kuma cikin ikon Allah muka tabbatar da cewa mun ba da wannan aiki a lokacin da ya kamata. Ba na mantawa, watanni 4 da tara a wannan guri mun yi bikin ƙaddamar da aikin da nuna wa al'ummar jihar Kano cewa wannan gwamnati da gaske take, mai faɗa da cikawa ce. Kamar yadda muka yi la'akari da irin wahalhalu da masu motoci da sauran ababen hawa suke da shi, musamman wajen cunkoso a wannan roundabout talo-talo na Tal'udu, sai a kai awa 2, awa 3 ana jira. Muka yi la'akari da cewa akwai buƙatar mu yi gadoji na zamani. Gada ta sama wacce al'umma za su hau su wuce ba tare da sun samu ta tashi suna ta tashi har sun kai gada ta sama. Titin Malam Aminu Kano wanda zai shiga Tal'udu shi ne titi na ƙasa wanda duk motocin da za su taho daga gidan Malam Aminu da Goron Dutse ta ƙasa za su fita su fice ba tare da sun samu wata matsala ba. Dukkan mai abin hawa da zai taho daga sabon titi, to shi ko gada zai hau ta sama yana ɗaga mutane hannu ta ƙasa yana musu. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar saboda dama da kuka bamu domin mu zo mu aiwatar muku da ayyuka na alheri. Kwana-kwanan nan za mu ƙara yin biki irin wannan wanda za mu je waccan ƙofa ta Ɗan Agundi. Wannan kamfani na Tech shi ne ya gada sama ta cikin gari wacce ta ratsa daga asibitin Murtala ta dangana da ƙofar mata ta sauka a Kantin Kwari. Da haka muna da yaƙini in Allah ya yarda wannan kamfani zai yi wa al'ummar jihar Kano aiki ingantacce kamar yadda ya kamata. Muna gode muku jama'a.
Musamman matasa da kuka fito kwanku da kwarkwata, kuka farka, kuma kuke murna kun ga gwamnan ku, kun ga al'ummarku. Muna ƙara tabbatar muku da cewa muna nan muna sane da matasa, kuma mun fito da abubuwa masu yawa na alheri wanda yanzu an yi azumi lafiya, an gama lafiya, an yi bukunkunan sallah lafiya, an gama lafiya. Abin da ya rage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.